له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Wannan shine darasinmu na 83, 84 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna daren 18 ga watan 5, hijira tana da shekara 1445, wanda yake daidai da 1 ga watan 11 ga watan 12 miladiya 2023. Idan ba manta ba, muna da cikin babul ihram wa ma ya ta'allaku bi, babin da yake bayani game da ihrami da abubuwan da suke da alaka da ihrami. A yau za mu tashi kan hadithin Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu. Malai ce an Ka'ab ibn Ujra, an karɓo daga Ka'abu ɗan Ujra radiyallahu anhu, annahu qala, Ka'ab yake cewa humiltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an ɗauke ni zuwa wurin Annabi alaihi salatu wassalam, wal qamlu yatanatharu ala wajhi, kwarkwata ƙeya tana zubowa ala wajhi, saman huskata. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ma kuntu ural waja'a balaga bika ma ara, ban kasance ina tsammanin alwaja'a, rishin lahiyarka, balaga bika ma ara, ya kai matakin da nike gani gare ka a yanzu. Wannan zai tabbatar da cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya gan shi baya da lahiya, yana fama da matsala. To sai dai matakin da ya kai gare shi a yanzu din ne yake cewa bai yi tsammanin matakin ya kai haka ba. Gashi yana cikin ihrami a matsayin shi na dattijo, kuma ya samu matsala game da kanshi, kanshi yana ciwo har ya kai inda kwarkwata tana taruwa a cikin kanshi, har ma takan sauko a fuskar shi. To kuma asali mai harama baya aski. To shi ne Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, ban yi tsammanin matakin da ka kai a yanzu ba ka kai shi. Sai Annabi ya ce, tajidu shatan, shin kana samun ƙaramar dabba wadda za ka yanka a matsayin fidiya, wadda za ta baka damar ka aske gashin kanka? Qultu, ya ce sai na ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, la, ba ni da iko haka, ba ni da ƙarfin yin haka. Qala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, to fa sum thalathata ayyamin, ya ce kenan kai azumin kwana 3, aw at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shida. In ka zo ciyar da miskinin nan shidda, li kulli miskinin nisfu sa', kowanne daga cikin miskinan nan zaka ba shi rabin tiya, wato mudu 2. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da al-Imam Muslim sun rawaito wannan hadisi ne. Dukkan ku haka hadisin ne yake a nuskar ku? Babu zancen nazalat fiyya khassa wa hiya lakum amma, ha? Ba mai wannan ƙairin. Tayyib. Wannan hadisi asali yana magana ne game da idan mutumin da yake da harama ya buƙatu zuwa ga aikata wani abu daga cikin ababen da suke mahzuratul ihram ne. Idan aka ce mahzuratul ihram shine ababen da an hana ma mai harama yi, kamar an hana ka cire gashinka. To sai misali mutum ya kamu da ciwon kai, wani rashin lahiya a kan shi wanda ke buƙatar sai an aske gashin, ko kuma abin da ya kama da wannan daga cikin ababen da suke mahzuratul ihram.
Allah madaukakin sarki sai ya saukar da aya game da wannan sha'ani, sai ya ce faman kana minkum maridan, wanda duk daga cikin ku marar lahiya ne, aw bihi adhan min ra'sihi, ko yana da wata cuta a kan shi, to fa fidyatun min siyamin, to yayi fidiya, yayi fansa a madadin wannan gashin da zai aske, min siyamin, yayi azumi. Azumin na Annabi alaihi salatu wassalam sai fassara shi ce azumin kwana nawa? Kwana 3. Aw sadaqatin, ko kuma yayi sadaka. Sadakan nan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fassara ta da cewa ana ciyar da miskini shida ne, kowane ɗaya za a bashi nisfu sa, rabin tiya. Aw nusuk, ko kuma ka yanka dabba. Idan aka ce ashat, nusuk ɗin nan shine yanka, dabbar da zaka yanka. Qul inna salati wa nusuki, an-nusuku shine mai azzabhu. To sai sunna ta fassara abin da zaka yanka nan ba doki ba ne, ba raƙumi ba ne. Sai Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, shin kana samun ƙaramar dabba? Idan aka ce ƙaramar dabba a nan, dangin tumaki da dangin awaki, namiji ko mace. An fahimci wannan? To shine Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu da aka zo ana tattauna wannan aya, ya ce ita wannan aya asulinta nazalat fiyya khassa, a cikin sha'anina ne ta sauko. Sai ba da labarin ga rishin lahiyar da yayi, aka ɗauko shi aka kashi wurin Annabi alaihi salatu wassalam, sai ba da labarin wannan hadisi. Amma ya ce wahiya lakum amma, amma ta shahi dukkan musulmi gaba ɗaya. Da wannan malamai suke ciro wata ƙa'ida a ilimin usulul tafsir da ilimin usulul fiqh cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Abin lura a cikin hukunce-hukuncen musulunci, ko da wani ne ya aikata wani abu sai aka saukar da aya sanadiyar wannan mutuma, to ayan nan ba a cewa daga gare shi ta daina aiki kuma. A'a, duk mutumin da yake da irin halin mutumin nan ko ya samu kanshi cikin irin yanayin mutumin nan, to wannan ayar za ta yi aiki akan mutumin. Wallahi idan ba haka ba, ai da duk dokokin musulunci kenan sun daina aiki kenan. Saboda duk wata aya da ka gani a cikin Qur'ani ta sauka ne a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Waɗanda ake ma magana da ita a lokacin su ne sahabbai. Idan an ce su kadai lamarin ya shafa, to kenan Qur'ani da ya tashi daga aiki kenan. An fahimci wannan? Da haka wannan ka'ida ce sananna a wajen malamai. Sannan wannan hadisi ne yana daga cikin hadisan da ke nuna maka cewa Alƙur'ani akwai ayoyin da suna buƙatar dole sai an fassara maka su. Ba abin da za ka fassara ƙur'ani da shi kamar ka fassara ƙur'ani da ƙur'ani. Na ɗaya kenan. Mai bi ma wannan fassara ƙur'ani da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Yanzu gashi Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda baya da lahiya ko ya samu cuta a kan shi, yayi fidiya. Fidiyan nan sai ce min siyam, ayi azumi. Idan ka ce baka yi imani da sunna, baka yadda da hadisan Annabi ba alaihi salatu wassalam, azumi nawa zaka ce ayi? Azumi ɗaya ko biyu, wata ɗaya ko shekara, wata 5 ko kwana 10. Sai Annabi ya yi sharhi alaihi salatu wassalam, ya ce fasum thalathata ayyam, kai azumin kwana 3. Wannan shine tafsirul Qur'an bis sunna. Aw sadaqatin, sadaka. Sadakar da me za a yi? Da abinci, in abinci ne wani iri, in ma wani irin ne, adadin mi za a bayar, mudu ɗaya, tiya ɗaya, buhu ɗaya, wanne? Sai Annabi ya ce fa'at'im sittata masakin, ka ciyar da miskini shida, li kulli miskinin nisfu sa'a, kowane miskini zaka bashi rabin sa'i ɗaya. Haka da ya ce annusuk, yanka, me za a yanka? Jaki za a yanka ko kare ko doki ne za a yanka, ko tunkiya za a yanka, ko ɗan abara ne za a nema a yanka, ko kaza, duk yana ɗaukar nusuk wannan. An fahimta? Sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ya fassara, ya ce hal tajidu shatan, kana samun ƙaramar dabba, wato ita ce annusuku ɗin da ake nuhi. Da haka ba ɓatacce a duniya kamar wanda ya ce bai yarda da hadisa Annabi ba alaihi salatu wassalam, shi bai yarda. Ka san akwai shashashun da suke tsammanin wai hadisi kawai wani ne ke zama cikin kujera ya gai sai a ce Annabi ya ce. In ka ji mutum yana wannan, ya kai makura a daƙiƙanci kenan. San baka san ma inda aka dosa ba, baka san gabas ne aka hito ana so a je yamma ko yamma aka bullo ana so a yi kudu ko arewa. Amma in ka wawa kana son ka gane ba haka ba ne, ka kirkiro hadisi a yau. Abu mai sauƙi ai ko?
Ka kirkiro, ka gwada kirkirowa ka gani. Shi za ka samu waɗansu jahilai su ce a kawai wani ne ke shiga ɗaki ya buga hadisai ya hiddo ya ce mutane annabi ya ce. Ba gaskiya ba. In ka wawa kuma ka gwada, za ka sanin ba a yi ma annabi ƙarya alaihi salatu wassalam. To sannan wannan hadisi ɗin yana daga cikin abubuwan da yake nunawa, yana nuna cewa a waɗannan ibadu shari'a ta ba da ma'auni wanda dole tsarin su ne za ka bi, ba za ka canza su ba da wani abu. Sannan malamai sun sake tattaunawa game da idan mutum ya zo hidda fidiyan nan, shin dole ne ala tartibi zai yi ko yana da ikhtiyari? Wato yadda aka jero su a hadisin haka za ka yi. Hal tajidu shatar, in babu shatu sannan a yi salasatu, a yi siyam salasati ayyam, haka za a yi, ko ala takhyir ne? Abinda malamai suke a kai shine mutum yana da at-takhyir ne, yana da zaɓi ne cikin ukun duk wanda ya ga dama zai yi, ko dai ya ciyar da miskinai, ko ya yanka dabba, ko ya azumi. Tare da cewa da yawa daga cikin masu fatawa a wannan babin suna lazimta mutane cewa jini za ka fara zubarwa, da kai ɗaya daga cikin mahzuratul ihram sai a ce je ka yanka dabba, wanda wannan ba dole ba ne. Mutum yana da zaɓi ne, in ya ga dama ya zaɓi me ake cewa azumi, ko in ya ga dama ya zaɓi ciyarwa, ko in ya ga dama ya zaɓi yankan dabbar. In ga kalli zahirin ayar ma takhyiri ne, fa fidyatun min siyamin aw, wadda aw din ya daga cikin ma'anonin ta at-takhyir, aw sadaqatin aw nusuk. Da haka mutum sai ya zaɓi guda wanda ya ga tahi mishi sassauci. Haka kamar yadda muka gayi ko da a darasin jiya, asali a babin gashi annabi alaihi salatu wassalam da nassin ayar gashin kai suka ambata, amma sai aka kiyasta sauran ragowar nau'ukan gashi a kansu, a kan shi gashin na kai. Balma har ijma'i malamai ke nakartuwa game da wannan, irin su Ibn Abdulbarr da irin su Ibn al-Munzir da makamantansu. Al-Imam Ahmad yake cewa sha'arur ra's wal lihya wal ibd la a'lamu ahadan farraqa bainahuma. Yace abin da ya shahi gashin kai, gashin gemu, gashin hamata, ya ce shi bai san wani malami da ya bambance tsakanin wannan ba. Cikin su duk wanda ka taba to za ka yi fidiya ta ainihin mahzurat na al-ihram. Wannan ma'auni da annabi ya bayar cewa nisfu sa alaihi salatu wassalam yana ɗaya daga cikin ma'aunan da malamai waɗansu musamman mazhabal Hanabila suke ƙiyasi da shi a babin azumi. Kun sa a babin azumi idan mutum ya kasa yin azumi yana it'am, amma it'am ɗin nan me ma'aunin shi? Sai waɗansu suka ce tun da nan babi ne na fidiya, annabi ya ce ka bayar da nisfu sa alaihi salatu wassalam, rabin tiya. To tun da fidiya ce a nan, babin azumi ma in ka gagara yi fidiya ce, kenan sai aka yi kiyasin waccan fidiya ta azumi akan wannan fidiya ta ainihin aikin hajji, sai su ce ka ba da nisfu sa'a. Amma a mazhabar al-Imam Malik rahimahullah su sukan ce mudu ɗaya ne zaka ciyar. Waɗansu ma malamai sukan ce abin da ake lura da shi shine ka ciyar da miskinin ya ƙoshi. Saboda haka Anas ibn Malik aka rawaito yake yi, in ya gama, in aka zo ana so, in yana so ya fidiyar azumi lokacin da ya manyanta tsuha ya kama shi bai iya yin azumi, sai ya tara miskinai guda 30 ko guda 29, sai ya ciyar da su, sai sun ji sun ƙoshi, shikenan ya sauke wannan fidiya ɗin. To haka kuma wannan hadisi ɗin yana nuna cewa annabi alaihi salatu wassalam yana lura da halin sahabbai a matsayin shi na jagora. To bayan wannan sai mala ya ce an Abi Huraira, babu babi a wajen ku aiko. An Abi Huraira, an karɓo daga Abu Huraira radiyallahu anhu, annahu qala, Abu Huraira yake cewa lamma fataha Allahu ala rasulihi Makka, lokacin da Allah ya ma annabi alaihi salatu wassalam buɗin garin Makka, qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam sai ya tsayu fin nasi, a cikin mutane, fahamidallah, sai ya gode ma Allah, wa asna alaihi, ya maimaita yabo ga Allah. Thumma qala, sannan sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, Habasa an makkatal fil, ya riƙe giwayen da suka zo yaƙar Makka daga garin Makka, wanda malaman tarihi ke ce ma Abraha. Abraha ne ya turo tawagar shi a zo a rosa ɗakin Ka'aba saboda wani tarihin da ya faru wanda malamai ke ambata a tarihi. To lokacin da suka zo, sai Allah ya baiwa Makka kariya don ya ƙara tabbatar ma mutane cewa wannan ɗakin nashi ne ba na wani ba. An fahimci wannan? Sai ya ce inna Allah habasa an makkata alfil, wanda Allah ya ambaci wannan labarin a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, har zuwa ƙarshen sura ne. Wa sallata alaiha rasulahu wal mu'minin, amma Allah ya ba da iko akan Makka ga manzon shi alaihi salatu wassalam da kuma masu imani. At-taslit shine at-tamkin wa at-taghlib. Allah ya ba annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai tabbatuwa da samun rinjaye a wajen karɓan Makka. Shi yasa malamai suke tattauna wata mas'ala, sukan ce wai ita Makka an buɗa ta ne sulhan ko anwatan, da ƙarhi ne aka ƙwato Makka daga hannun kahirai? Idan eh, to akwai dokokin fiqh da ke biyowa baya. Idan kuma an buɗa ta ne sulhan, to akwai dokoki da ke biyowa baya. An fahimci wannan? Shi yasa kake ganin malamai ke tattauna hukuncin sayar da gida a Makka. Ana sayar da gidajen Makka ko ba a sayarwa ba? Makka ganima ce aka karɓe ta ko ba ganima ba? An fahimci wannan? Wannan matsalar ce ta gadar da wannan. Mala ya ce annabi sai yake cewa alaihi salatu wassalam, wa innaha lam tahilla li ahadin kana qabli, yaƙar Makka bai halatta ba ga wani kamina. Duk wani wanda ya gabaci annabi alaihi salatu wassalam, Allah bai taɓa halatta ba mutumin cewa shi ka yaƙi Makka. Annabi kaɗai aka bai wannan dama. Shi ma alaihi salatu wassalam an iyakance mai lokaci. Ya ce wa inna ma uhillat li sa'atan min nahar, wani lokaci keɓantacce ne a cikin yini Allah ya halatta min in yaƙi Makka, amma wannan lokacin na hucewa to kuma a sake yaƙar Makka haramun ne. Shi yasa ba yaƙi ba, babin hijira ma a Makka an kulle shi. Annabi alaihi salatu wassalam bayan an buɗe garin Makka ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu zancen hijira daga Makka zuwa wani wuri bayan an riga an buɗe Makka. An fahimci wannan? Sai dai aqidar khawarij din zamanin mu, mutum ya ce ya gudu ya bar Saudiya, wai ya hijira ya je London ko ya je America. Al-hijratu min baladil islam ila baladil kufri, wannan sai aqidar khawarij kenan. Yace wa innaha uhillat li sa'atan minnaha wa innaha, lalle ita Makka ya karta lan tahilla li ahadin ba'di, ba zai sake halatta ga wani ba a bayana. Wato an kulle babin, duk wanda ya zo ya ce zai yaƙi Makka sai a ce ka sani haramun ne ka yaƙi Makka, Allah bai halatta ma ba. In ya ce to ai annabi an bashi dama, sai a ce to ai kai ba annabi ba ne. An fahimci wannan? Alaihi salatu wassalam. Shi yasa a zamanin magabata bayan rasuwar annabi alaihi salatu wassalam, da rikicin siyasa ya taso, shugabanni kowa yana so ya mamaye Makka ta zama tashi, sai wani ya zo ya kimtsa tawaga ta mayaka ya ce a je a kai ma Makka farmaki su kwato da shi ne. Sai wani daga cikin sahabbai ya zo ya ce mishi i'idhan li ayyuhal amir, ya ce ya kai shugaba, ka bani izini in gaya maka wani bayani, wanda wannan jawabin kunne na ya ji shi daga annabi alaihi salatu wassalam, idanuna biyu suna kallon annabi lokacin da yake wannan magana alaihi salatu wassalam, kuma zuciyata ta hardace hadisin da kyau. Sai karanta mishi wannan hadisi cewa Makka harami ce, gari ne mai alhorma, mai daraja, mai mutunci, Allah ya tsare shi, bai halatta wani ya yaƙe shi. Annabi ma a wani ɗan lokaci ne aka halatta mai alaihi salatu wassalam, bayan shi kuma baya halatta ga wani ya ainihin yaƙi Makka. Sai da ya gama bayanin hadisin tsab, sai shugaba ya ce mishi kai, ya ce na yi ka sanin wannan hadisi. Allah ya sauke. Shi wa a gaban shi annabi ya gaya magana alaihi salatu wasalam, shi kuma me, shi wa wannan tabi'i ne, wato bai ga annabi alaihi salatu wasalam, sahabbai ne ya gani, amma ya ce ba sahabin na yi ka sanin karatun da kake bi ka din, na yi ka sanin shi. Ka san wani lokaci in mutum yana jin giyan mulki To sai dai Allah ke maganin shi. Fala yunaffaru saiduha. Makka saboda tsananin amincin da ke ga Makka, abun horauta ma da ake horauta a Makka la yunaffar, ba a hirgita shi ko zaburar da shi ba za ka yi ba. An fahimta? Yanzu da za ka shigo harami ka ga barewa na yawo, to duk mai tarkata barewa sai dai ka haƙura, saboda Allah ya gaya Ƙur'ani ya ce wa man dakhalahu kana aminan. Wannan wuri ne wanda duk wanda ya shige shi ya samu aminci. To ka tsorata mutum ko ka hirgita shi ko dabba farauta ne haramun ne. Wala yuhtala shaukuha, kai ƙayar ta ma ba a cirewa. Ko ƙaya tana da aminci a Makka, balle ɗan adam. Ƙaya wannan tana da aminci, ba a cire ta. Shine la yuhtala shaukuha, ba a cire abin da ya shahi itacen da ke da ƙaya ko abin da ya kama da haka. Wala tahillu saqitatuha illa limunshidin. Abin da ya faɗi mutum ba za ka ɗauke shi a babin ka ce ka yi tsintuwa ka mallaka, illa limunshidin, sai dai ga wanda zai yi shela. Ba a tsintuwa a Makka. An fahimci wannan? Sai dai ka shelanta ka ce ga abun tsintuwa ga abun, amma ka ce ka tsinta ya zama naka a Makka, ba wannan. An fahimci wannan? Shi yasa irin wannan zamani wanda akwai kwamiti mai kula da irin waɗannan lamurra, in kai tsintuwa shelar ma an hutar da kai. Yawa ka ba da ta ga kwamitin da ke kula da wannan, ka shiga sha'aninka. Waman qutila lahu qatilun, duk wanda yake da ɗan uwan da aka yi mishi kisa, aka kashe mai ɗan uwa, fa huwa bi khairin nazaraini, to yana da ɗaya daga cikin zaɓi guda biyu. Wannan maganar dalilinta, da aka zo fatahu Makka ne, waɗansu ƙabilu guda biyu wanda akwai rigima tsakaninsu, ɗaya sun taɓa kashe ma ɗayan, ɗaya ƙabilar ta taɓa kashe ma ɗaya ƙabila ‘yan uwa, ɗan uwa. Kawai ana zuwa fatuhu Makka sai suka bi ɗaya daga cikin ‘yan wancan ƙabila suka kashe shi, suka ce hadhihi bitilka, ramkon abin da kuka yi muna ne a baya. To kaga ya ka bar wannan ƙofa, kowa ya ce an yi mai kaza bari ya rama, zai gadar da mai fauda, rishin tsari, da babu unhwani ga hukuma kenan. Ya ga ce kowa an ba shi dama ya ɗauki doka a hannu, to babu zaman lahiya kenan. To shi na nabi yake cewa to daga yau alaihi salatu wassalam, man qutila lahu qatil, wanda duk yake dan uwan da aka kashe mai, to ya zo wajen hukuma, za a bashi zaɓi guda biyu. Na ɗaya, in yana so a kashe mai mutumin da ya yi kisa ɗin nan, to sai a kashe mishi, saboda nassin Qur'ani haka ya nuna, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs. Qa'ida, wanda ya kashe mutum kawai a tura shi, ba wanda ya kashe a kai shi kurkuku ba. Wannan bannan banza ce, ba ta lokaci ne. Mutum zai kashe musulmi a kai shi kurkuku, yana wani ɗan siriri manyunwaci, bayan shekaru 5 in ka gan sai ya zama jibgegen ƙato, an ƙara mai ƙarfi kenan. Wannan a wawuyar dokar bature kenan. Saboda shi bature a tashi hauka, wai abin da yake tunani, wai in wannan ya kashe shi ma aka dawo a kashe shi, wai an yi hasarar rai biyu kenan. To musulunci abin da yake kalla da yasa ya ce in mutum ya kashe a kashe, na ɗaya dai wannan zai gadar da rayuwa, kowa zai zauna lahiya. Saboda haka ne Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun, a cikin a kashe a rama ma wanda aka kashe, Allah ya ce akwai rayuwa ta musamman a cikin wannan. Ya ulil albab, masu hankali Allah yake magana da su. Ya ku masu hankali, wanda ya kashe a kashe shi, akwai rayuwa mai daɗi ta musamman a cikin wannan. Saboda na ɗaya, da an ce duk wanda ya kashe za a kashe, to kashewan ma ne mutum ba zai yadda ya kashe ba, kowa zai kama kanshi. Sannan kuma in ma mutum ya yi ganganci wannan ya faru, idan aka zo kashe sai a kira mutanen gari a ce kowa ya zo, ku zo ga wani ya yi kisa. Bayan an yi bincike an tabbatar da mutum ne mai hankali kaza da kaza, duk sharuɗa sun cika, gabansu sai a samu wani zandame man ƙato, a ba shi takobi mai kaihi, a ce a fille mai kai, kowa na kallo. Duk wanda kenan jikin shi zai yi la'asar, magariba ma jikin zai yi, ba la'asar kawai ba, har magariba sai jikin ka yi. Kusan ba haushe wai mutum ya sai a ce jikin shi ya yi la'asar, to har magariba jikin shi zai yi. To sai a ce to shi kenan, wannan shi ne sakamakon duk wanda ya kashe mutum. A je a ga wanda gobe zai kashe wani. An fahimci wannan? Sai ga an zauna lahiya. Duk da yake hatta a ƙasashen Turawa yanzu akwai ƙasashen da suke da hukuncin kisa.
A ce ga lahi kaza, in kai akwai hukuncin kisa. Sai dai su wai abu nawa ne, abu biyu ne suke inkari: salon yadda ake kisa din, a ce wai an kama mutum da takobi gaban mutane kas an cire mai kai. To wannan salon ne su ba su yarda da shi ba. Na biyu, halartar jama'a. Sai su ce ana hirgitar da mutane. Yau dama ana so a tsoratar da su ne kar su irin wannan mana. Da haka sai su ce to shikenan, yadda za a yi mutum hukuncin kisa shine a yi mai allura kwana ta kwana. Can ya suma ya yi kwana, to daga nan sai a yi mai wata allura ya mutu, sai a ce an yi mai hukuncin kisa kenan. Kaga an ki shiga ta porta ne aka shigo ta fenetra. Daga ƙarshe dai an yi kisan ko ba yi ba? An yi. To akwai ƙasashen turawa da suke da irin waɗannan dokoki akan waɗansu laihukan da in mutum ya sai a ce a kashe shi, amma da irin wannan salon ko abin da ya kama da haka. Alhali shi musulunci wannan dokar wa'azi yake yi da ita, wannan dokar wa'azi ake yi da ita. Amma idan ba haka ba, ni yanzu ya daga abubuwan da ke ban mamaki ko da shi yasa nake yawan ba da misali akai, a kashe mutum saboda carte mémoire, carte mémoire, a kashe rai saboda ita. Shi yanzu irin wannan in ya san in ya kashe za a kashe shi, za ka yadda saboda carte mémoire, carte mémoire ya kashe mutum a kanta?
Yanzu ma yana nan ya kashe, ya ƙare kasan yana yawo.
Haka akwai wanda daga rabon hada fa, daga rabon hada aka burma mai yuka, daga rabon hada aka burma mai yuka. Allah madaukakin sarki ya sauke. To da haka sai annabi yake cewa in mutum yana so a kashe mai sai a kashe a rama. Sannan musulunci a dokar shi da tsarin shi, in mutum ya yi kisa duk duniya ba wanda ya isa ya yahe kashe wanda ya kashe ɗin nan sai yan uwan mamacin. Gwamnati ba ta iya yahe shi saboda ba haƙƙinta ba ne. An fahimta? Amma yanzu wani lokaci za ga mutum ya yi kisa, can sai a ce an samu wata shugaba ya wata bonus cikin mutanen da ya yahe ma, sai a ce to wani an yahe mai shekara ɗaya ko an yahe mai shekaru kaza, ko a ce shekaru 2 suka rage sai a ce an yahe mai. To kaga shari'ar musulunci babu wannan. Su dangin mamatan su ne za su zauna su tambayi kansu, wai diya za a ba mu mu ɗan rage hasara ko ku kashe shi za a yi a tura shi? Idan kansu ya haɗu kan cewa a kashe shi, to shi kenan sai a kashe shi. Amma idan sun yi saɓani suka ce a ba da diya, to waɗanda suka ce a ba da diya maganar su za a aiki da ita ana. Amma idan ba haka ba wanda isa yi wannan afuwa ne. Sannan wannan kisan da ake kashe wanda ya kashe mutum akwai unhwani da yawa a cikinta. Daga ciki su wanda aka kashe ma ɗan uwansu za ga ransu ya yi sanyi, zuciyarsu za ta ɗan sarara. Amma in bayan ya yi kusa ya hito da sun gan shi, mi za su rinka shi? Za su rinka ƙara jin zafi. Shi yasa irin wannan lokaci sai ya gadar da tasalsuli, ya kashe su ma, ya je ya yi kusa ya dawo su kashe su ma, su ma waɗancan su ce a to ai ya yi kusan ɗan uwanku, me ne ku kashe shi? Su ma su rama. Wani lokaci sai ga abin yana ta ci gaba. Irin wannan rishin aiki da wannan doka ta musulunci ne yasa za ga mutum zai iya gaya ma ƙarar ya ce wallahi zan yi kusan ka, ce irin ka nawa na kashe. Mutum yana alfahari. To da haka ko fa huwa bi khairin nazarin, ko dai a kashe mishi arama ko kuma a bashi diyya. Fa qala al Abbas, baya annabi alaihi salatu wassalam yayi magana sai ya ambaci nau'in wata, ya ambaci game da cire cawa, cewa a Makka ba a cire cawar harami ko ba a cire cawar Makka. Fa qala al Abbas, sai annabi alaihi salatu wassalam, al Abbas ammun nabi, wan baban shi kenan, alaihi salatu wassalam, sai ya ce illa al izkhir, ya ce manzo Allah ka togace muna nau'in cawar da ake ce ma al izkhir, wato ka ce banda ita ya Rasulullah, ya kai annabin Allah. Ya ce fa inna naj'aluhu fi quburina, saboda wannan nau'in cawar in muka zo binne gawa muna sanya ta wajen binne gawa a cikin kabari, wa buyutina, sannan kuma in muna ɗakuna muna aiki da wannan cawa ɗin. An fahimta? A wata riwayar waliqainihim, sannan kuma maƙeransu na aiki da ita wajen hasa huta da lokacin da suke ayyukansu. Faƙala sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce illa al-izkhir, to banda al-izkhir ita an ba ku damar ku cire ta. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantarwa, yana nuna cewa akwai shar'antuwar yin wa'azi da huɗuba ga mutane a duk lokacin da aka suna da buƙatar a yi musu huɗuba ko a yi musu jawabi. Sannan yana karantar da mu cewa idan aka so za a yi jawabi, kamin ka isar da saƙon da kake so za ka yi khutbatul haja, wato jawabin buɗe labari.
Shine kai alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh ko innal hamdalillah ko abin da ya kama da haka. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa ɗakin Ka'aba ɗaki ne wanda yake mai alfarma, mai daraja, wanda asalin wanda ya fara gina ɗakin Ka'aba shine Annabi Ibrahim da ɗan shi Annabi Isma'il. Lokacin da Annabi Ibrahim Allah ya mai umarni ya zo ya aje iyalin shi, mace ce da ɗa jariri yana shan nono, Allah ya ba shi umarnin je ka aje ta can daji ne ba komai. Annabi Ibrahim ya bi umarnin Allah ya zo ya aje ta, ya shuya baya, ɗan abin da ya baro musu na guzuri ya bar musu. Ta ce ya za ka aje mu a nan, ba mutane, ba abinci, ba ruwa. Bai kula ta ba. Ɗaya, biyu, uku. Ta ce mishi Allah ne maka umarnin ka aje mu a nan? Ya ce eh. Ta ce shi ka, in dai Allah ya ce ka aje mu a nan ba za mu tozarta ba. To shi kenan ana nan abincin da gare su ya ƙare, ruwan da ke gare su ya ƙare. Ismail ya fara kuka, tana neman ruwan da za ta bashi. Akwai Safa, akwai dutsen Safa da Marwa. Ta yi gudu ta hau Safa, ta leƙa ta dudduba ina za ta hangi mutum, ina za ta ga ruwa, ina za ta kaza, ta yo gudu ta sauka ta hau kan Marwa, sai da ta yi wannan zagayen so bakwai. Sannan a nan inda Ismail ɗin yake yana kukan nan, yana hisge-hisgen ƙafafu, yana shure-shuren nan, wannan sai Allah ya sa ya tono ruwa, sai ga ruwa sun bullo. An fahimci wannan? To shi kenan yanzu kaga hankali ya kwanta. Dama mafi girman matsala a rayuwa shine ruwa. Za ka yi kai tsawon lokaci babu abinci, amma ba za ka yi tsawon lokaci babu ruwa ba. To shi kenan mutane akwai masu tahiya fatake da ke biyowa, wannan ya biyo ya wuce, wannan ya biyo ya wuce. Can waɗansu suka hangi tsuntsaye na shawaki a wurin, sai suka ce marabinmu da wurin nan babu ruwa, amma tsuntsu kan inda yake shawagi ba ko alamun ruwa. Sai suka zo suka ce to, suka isko ga mace da jariri. Baiwar Allah ya ta ce nan nake. Suka ce to ruwa muke da buƙata. Ta ce eh zan ba ku ruwan nan. Suka ce kuma in za ki amince muna ma za mu mai da nan sansani wurin saukar mu. Ta ce amma da sharaɗi, ruwan nan ba mallakan ku ba ne, ku sha ku yi abin da kuka dama, amma dai ba naku ba ne. Dan kun san lokacin da ruwan ke fara bulbulowa, sai ya zamanto Ummu Isma'il alaiha salatu wassalam, sai ya zamanto tana tattare ruwan, saboda abu ne ya fara bulbulu, tana tsoron su malale kuma su ƙare. Sai annabi yake cewa in ba dan da ta kare wannan ruwan ba, ina ma dai a ce ta bar sun yi ta gudana, da sun zama tafkin da har yau za a rinka wani da shi. Wannan shine asalin ruwan Zamzam kenan. Eh, asalin ruwan Zamzam kenan. Sai ya zamanto ta sha ta unhwana wurin sannu sannu sai da wuri ya zangari. To sai ya zamanto kabilar waɗanda ke zuwa nan Larabawa ne asalinsu. Sai ya zamanto Ismail ya taso cikinsu har ya yi aure a cikinsu. Sai suka zamanto su ne masu garin Makka. To bayan ya manyanta, dama akwai wannan tsarin na in ya tasa su da baban shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam za su gina ɗakin Ka'aba. Aka zo suna gina ɗakin Ka'aba da shi da baban shi, kamar yadda Allah ya ba da labari a Qur'ani: wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Shi Isma'il shi ke kawo birgi, uban kuma yana gini. Da ginin yayi tsawo, birgin da ko kuma duwatsu ko kuma ababen ginin da yake kaya ashe, sai Annabi Ibrahim ya taka. To nan kuma aka samu me? Maqamu Ibrahim. Shine wannan wurin da kake gani gehen Ka'aba wanda aka yi ma dan giryaji aka ruhe. An fahimta? Wanda in ka gama dawafi nan ne zaka zo kai raka'a biyu, raka'o'i biyu na dawafi ɗin nan. Shi kuma dalilin shi kenan. Can wancan gudu da Ummu Isma'il ta yi sai ya zamanto wurin Safa da Marwa. Ɗakin da suka gina kuma sai ya zamanto wurin me? Wurin yin dawafi. An fahimci wannan? To wannan shine asalin ɗakin Ka'aba wanda Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam suka gina. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa tahrimul qatl wal qital bi Makka, da kisa da yaƙi a Makka haramun ne. An fahimci wannan? Sai a halayya guda biyu. Hali na farko, idan wani ya zo ya farmaki mutanen Makka, to suna da yancin su kare kansu, da ba za su tsaya wani ya kakkashe su ba. Wannan shi ake kira mai jihadu daf'i. Hali na biyu, wanda ya yi kisa da gangan a Makka, to.
To ba zai ce a to tunda Makka ba a zubar da jini, na riga na kashe wani, na kashe banza, kawai zan zauna lahiya ne. A saboda nan dokar Allah ce za a tsayarwa a kanka ta ainihin haddi. Da haka alqatil amdan, wanda ya kisa da gangan, za a tsayar da haddin kisa a kan shi. Mutum ne yana da mata sai ya je ya zina, za a tsayar da haddin kisa a kan shi. Saboda mai wannan tsayar da dokar Allah ce da hukuncin shi. Sannan wannan ya nuna cewa a garin Makka ba a farauta, ko da hirgitar da dabba ba za ka hirgitar da ita ba. Sannan kuma wannan ya nuna cewa itacen Makka asuli haramun ne, ko da masu ƙaya haramun ne a cire su. Sai malamai suka ce amma wanda ka shuka da hannunka wannan mallakar ka ce, kana ka dasa, in ka buƙaci cirewa ka sare, wannan mallakar ka ce, ba a hana ka. Ya sha bamban da wanda Allah ne ya tsirar da abun shi. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa a Makka ba a tsintuwa. An fahimci wannan? Amma inda ba Makka ba ana yin tsintuwa, inda ba harami ba, inda ba Makka ba ana yin tsintuwa, sai dai zaka shelanta abun tsintuwan nan. Babi zai zo gare mu a gaba wanda malam zai bayani kan hukuncin tsintuwa, cewa asali idan ka tsinci abin da yake mai kima ne, wanda a al'adance a inda kake rayuwar da kai tsintuwa in an yada shi ana neman shi, to wannan zaka shelanta shi sai tsawon shekara guda. Bayan shekara guda me za ka yi da shi? Ha? Sadaka za a yi ko cinye abin ka za ka yi? So da yawa malamai sukan ce sadaka ake yi da shi, amma wannan maganar ba ta da wani dalili. Yawwa, hadisi ya zo, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa fastanfiqaha, ka ci abunka. Yawwa, saboda ko ka yi sadaka da ita, radda mai ita ya bayyana, in ya ce sai ka biya, sai ka biya. Sai dai unhwanin da zaka samu a nan ladar za ta shiga a asusunka na lahira, amma kai da kanka za ka yi unhwanuwa da abinka. Yawwa, radda ya zo ka ce ni na tsinta, na jira ka shekara ɗaya da shari'a ta ce baka zo ba, da haka na cinye yadda shari'a ta ce in cinye, kuma sai na biya ka, eh to ga haƙƙinka, shi kenan sai a zauna lahiya. An fahimci wannan? Da haka wannan hadisi ya daga cikin abubuwan da yake karantarwa. Kuma wata ka'ida da malaman ilimin usulul fiqh suke cewa al-istithna, ko waɗansu daga cikin malaman al-usul suke cewa al-istithna yana iya zamantowa ko da walau kana munfasilan. Togace magana. Me ma'anar togace magana? Kamar kai wata magana daga baya sai ka sa exception a ciki. To kun sa akwai malaman da ke cewa dole in kai magana, in kana so ka keɓance wani abu ka hudda shi, sai ka gaye shi tare da maganar a jere. An fahimta? Akwai wanda suke cewa ko ba a jere ba ne, in dai a cikin magana da bayani guda ne to ya inganta. Inda unhwanin wannan zai bayyana gare ka, misali mutum ne ya ce wallahi wane ba zan ƙara zuwa gidanka ba. Sai wani ce wane ka yi hankuri, sai ka ce insha Allah. In ka je gidan shi za ka yi kafara ko ba za ka yi ba? Kaga malaman da suke cewa in an samu rabuwa, in kifa'i, tsinkewa tsakanin maganar ka ta farko da abin da ka togace, sai su ce in ba tare ka yi su ba, in ka saba ma abin da ka yi rantsuwa kai za ka yi kafara. Amma wayanda suke cewa a in dai majalisin guda ne, maudu'in guda ne, daga baya kai istisna'i za a lura, sai su ce babu kafara a kanka. Da haka toga cewa cikin magana yana da unhani, ko kuma saka insha Allahu yana da muhimmanci a magana, saboda yana kuɓutar da kai daga ababe da yawa. An fahimci wannan? Yanzu irin wannan da za ga masu zuciyar mata, irin mazan nan masu zuciyar mata, wanda da matar za ta hita, in kin hita akan aurenki, in kin zauna akan aurenki, in kin je likita kan aurenki, to ka ce insha Allah ta haɗan yi ma dama ko? E, tun da wannan asuli abin da yasa na ce masu zuciyar mata, ba dan saboda zuciyar mata tana da aibi ba ne, a'a, saboda su aka sani ba su da dauriya irin yadda namiji yake daurewa. Duk lokacin da ka ce wa matarka in kin hita akan aurenki, to duk yadda shedan zai zuga ta sai ya zuga ta hita. Ba ku ji wata da ta yi tambaya ga wani malami ba? Mijin ya ce mata in kin hita ta wannan ƙofar akan aurenki sai ta hita fenetar. Wai shi ne kuma daga baya ta rubuto tambaya, wai me hukuncin auren ta yanzu da ta taga ta hita ba ta ƙofa ba? Kaga sai dai an huta kenan. Abinda mutane ke manta, Annabi alaihi salatu wassalam ya ga a hadisi da ke cikin Sahihu Muslim yake cewa duk lokacin da sahiya ta waye, shedan yakan tattaro yaran shi.
Ce kowa ya je ya ɓanna ya dawo. To ya aka gama ɓanna aka dawo, kowa zai tambaye shi, kai mi kai? Wannan sai ce yayi kaza. Kai mi kai? Ya ce wannan ya ce na sa wani ya kashe mutum. Kai wannan mi kai? Ce na sa wani ya mari wani. Kai mi kai? Na sa wani ya yi sata. In wani ya zo ya ce ni na sa wani ya saki matar shi, to sai shi ɗaya ce yawwa, ya ce matsozo, kai ne babban mutum. Da haka sai ya sa mai hullar girmamawa, garadan shi yake, saboda ya san ko an dawo an yi sulhu auren nan ya samu matsala, igiyar nan da ta tsinke har kiyama ba za ta dawo ba. To da haka in ka ce mata da kin hita, sai ka ce akan aurenta, to duk yadda yaron shedan ɗin nan zai ya dingiza ta ta hita dan ya je ya samu wannan girmamawa sai yayi. Da haka ba dubara ba ce, mace ba ya mata barazana da saki. In kaga namiji ya kai matakin da ba yadda zai iya yi ya ladabtar da matar shi sai da barazanar saki, to baka da dubara, baka da dubara a rayuwa. Hadisi ne suka rage a babin? Hadisi biyu. Tayyib. Ana Abdullahi bin Zaid, an karbo daga Abdullahi dan Zaid dan Asim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabi alaihi salatu wasallam yana cewa inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim harrama Makka, ya mai da Makka ta zamanto gari mai alfarma mai daraja, wa da'a li ahliha, kuma ya yi ma mutanen Makka addu'a, ya yi musu addu'a. Allah ya hakaci addu'ar a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka Makka ta zamanto gari mai albarka saboda Annabi Ibrahim ya mata addu'a. Ya ce rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Sai ya ce wa inni haramtu al-madina kama harrama Ibrahimu Makka. Ya ce ni na maida garin Madina gari mai alfarma, mai kima, mai daraja kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi ma Makka. Wa inni da'awtu fi sa'iha wa muddiha, kuma ni na yi addu'a ga mutanen Madina fi sa'iha, Allah ya sanya matiyarsu albarka, wa muddiha, da mudunsu, bi mithlai ma da Ibrahimu li ahli Makka, da linkin abin da Annabi Ibrahim ya roƙan ma mutanen Makka. Wato addu'ar da ya yi gudan nan ni na linka ta sau biyu, ruɓanyar abin da ya roƙa mutanen Makka. Shi ya za ka ga rayuwa a Madina ta sha bamban da ko'ina a duniya wajen ɓangaren sauƙin rayuwa, albarkar rayuwa. Za ka ga talaka ne amma ya hika jin daɗi kai mai kuɗin nan, saboda Allah ya karɓi addu'ar Annabi alaihi salatu wassalam game da garin Madina. Haka Annabi yake cewa almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Garin Madina ya yi ma mutane alheri da sun sani. Shi yasa mutanen banza za ga Allah yake ta korar su da Madina. Sai ga mutunan banza bai iya rayuwa Madina, sai ya ji kamar yana cikin, sai ga ya bar gari. Saboda mai Allah yana so ya nisantar da mutanen banza daga garin Madina. Ai shine abin da ya faru a zamanin al-Imam Malik. Imam Malik yana gida zaune, sai ga khalifan musulmai ya turo mai da manyan kuɗi, dubanni ko ɗaruruwan dinari. Aka ce ashe aka yi ma Maliku wannan. Aka kama Imam Malik ya karɓi buhun kuɗi ya aje gehe ya shiga sha'anin shi. Duniyar bata sha mai kai ba. Ana nan gobe wannan da ya kawo kuɗin kuma gwamnati ta aiko shi. Aka ce ka zo ka gaya ma'ala gafarta mala, a matsayin shi na babban malami bai kamata ya zauna garin Madina ba, ya zo a je capital da shi a zauna garin Bagdada. Kun san can ne birnin ƙasashen musulunci a lokacin, bayan an ɗauke khalifanci daga garin Madina. Sai Imam Malik ya ce shi dai abin da ya sani, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce almadinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Garin Madina da mutane na da ilimi da sun san da nan ne alheri gare su. Ya ce in kuma dan shi kun kamin buhun kuɗin ku ne yana nan ba abin da ya canza. In kamar an ɗan bani cin hanci ne, an ɗan bani dan gobe an tambaye ni ba in ce ba zan iya ce a'a ba, buhun ku na nan ban ma buɗe shi, ku ɗauki abun ku ku yi gaba. An fahimci wannan? Imam Malik baya da kwaɗai. Shi yasa zaka ji malaman tarihi suke cewa daga cikin malamai abin da Imam Malik ya bambanta da shi da dukkan sauran malamai shine kwarjini. Duk girman mai mulki in ya tsaya gaban Imam Malik sai ya lankwaso, saboda bai da kwaɗayin dukiyarka. Kawai abin da ya sani Allah ya ce, annabi ya ce, in kana karɓa ka karɓa, in ba ka karɓa ka sani inda ke. Baya da kwaɗayi. An fahimci wannan? Ba irin wanda za a biya ma kujera hajji ne bai canza fatawa ya mai da haram ta koma halal.
Imam Malik bai da wannan lalacin. Ko ya zo yana yabon ka kan ƙarya. Kun san da akwai malaman da ke yabon ɗan siyasa akan ƙarya don sun san yawa akwai kitse da zai biyo baya. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Da haka dai garin Madina alkhairi ne ga musulmi. Shi yasa malamai suke tattauna wai da Makka da Madina wanne yi wani. Malamai na tattauna wannan. Malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun ittifaqin rawaito wannan hadisi. Wa ana Ali, an karbo daga Ali bin Abi Talib radiyallahu an, annahu qala, Ali yake cewa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa al-madinatu haramun, Madina harami ce, ma baina airin ila thawr, daga tsakanin dutsen Ayir zuwa ainihin dutsen Thawr, duwatsu ne guda biyu. Wato annabi alaihi salatu wasallam yana ba da iyakar haramin Madina ne, cewa daga dutsen da ake kira Thawr har zuwa dutsen Ayir, ko Ayir zuwa Thawr, wannan dukkan shi yana cikin harami. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya rawaito shi. Garin Madina yana daga cikin garuruwan da suke da alheri. Mala ya kashi a Kitabul Hajj, zancen Madina. Mala ya kashi a Kitabul Hajj, duk da cewa a cikin ayyukan hajji da ayyukan umara ba wanda ake yi a Madina ko ɗaya, amma mahajjata da masu umara da suke zuwa Madina, wannan ziyara ce suke zuwa. Za ka je ka yi ziyarar masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, ka yi sallah a ciki, ka samu falala da darajar da ake samu ta yin sallah a can. Sannan kuma za ka samu damar ka ziyarci kabarin Annabi alaihi salatu wassalam, ka yi mishi sallama. Da haka da mutum zai je umara ya dawo bai zo Madina ba, umar shi ta inganta. Da mutum zai je hajji ya dawo bai zo Madina ba, hajjin shi ta inganta. Sai dai waccan falala ta ziyarar Madina ita ce bai samu ba. Sannan kuma yana daga cikin daraja da falalar da Allah ya ma Madina, har yau za ka ga garin Madina sunna ce ke ci a ciki. Har yau sunna ce ke ci a garin Madina. Duk wani karmusasshen dan bid'ar da ya zo da bid'ar shi ba ta samu wurin zama. Don kun san ko a tarihin musulunci, ƙungiyoyin addini da bid'o'i da ɗariƙu da suka bayyana, ba wadda ta bullo daga Makka ko Madina. Saboda wurare ne wanda Allah ya tsalkake su, wurare ne wanda suke da malamai na sunna wanda ke kare su da izinin Allah madaukakin sarki ta hanyar yada ilimi da kuma yaƙar bid'a, ta hanyar yada ilimi da yaƙar bid'a. Lokaci ya ƙure, sai mu kwana nan insha Allah ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu sifatil hajji wa dukhuli Makka. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.